Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Yau za mu tattauna ne dangane da abin da ya shafi mata iyayen giji kenan, inji masu iya magana. Mafi yawanci a al'ada irin tamu ta nan arewacin Najeriya, idan na ce arewacin Najeriya, hankalin mai kallo zai karkata zuwa ɓangaren Hausa Fulani. To akan sami mata, idan Allah ya taimake ki kika yi aure, to an riga an sani tun daga abin da ya shafi ciyarwa, shayarwa da duk wasu abubuwa ya tashi akan iyayenki ya koma kan mijinki da kika aura. To amma wa'insu yanayi yakan kawo ka ga mata yanzu su ma suna fita suna neman na kai domin su taimaka su agaza. To amma har yanzu dai duk da yanayin da ake ciki ɗin, akan samu wasu sukan zauna a gida saboda sun hango cewa mijin nasu yana ɗauke musu duk waɗansu buƙatu nasu. To amma wani lokaci kuma akan sami yanayi da zai kai wanda mutum zai yi da na sanin cewa da na ɗan yi sana'a ko da ƙulle-ƙulle ne na gida da makamantansu. To ganin haka ya sa muka gayyato wata baiwar Allah da muka ga daidai gwargwado a zahirance, a bayyanance, za mu iya cewa maigidanta zai iya ɗaukan nauyinta da kuma ‘ya'yanta, wato ‘ya'yansu kenan, da kuma taimaka mata duk wani abu da ya taso, amma wannan bai sa ta kwanta ta yi bacci ba, sai muka ga tana ainihin sana'ar kasuwanci. Muka ce to bari mu tattauna da ita a inda take gudanar da wannan sana'a, mu ji yaya bata ɗauki irin wa'incan tunani ba na ganin cewa mijinta zai iya ɗauke mata komai take so. Za mu so mu ji sunan baiwar Allah daga bakinta. Hajiya, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Yaya kasuwa?
Kasuwa alhamdulillah.
To, za ki yi haƙuri, mun zo shagonki mun iske yadda kike ta hada-hada da kwastomomi. A ɗauko wancan a miƙa, a ɗauko wancan a nuna wannan, a nuna wannan. Ga shi kasuwa ya kankama, amma kuma duk da haka kika yanke kika ba mu ‘yan mintoci domin mu tattauna. Hajiya, duba daga yadda na yi shimfiɗa a kan mata irin namu na arewacin Najeriya, Fulani. Kin ji abin da na ce, wata idan tana irin matsayinki to kwanciya fa za ta yi a gida. To amma ke sai muka samu saɓanin haka, kin fito tun safe har yamma kina nan. Me yasa baki kwanta ba kawai tunda kin san za a iya miki komai?
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To, da farko dai zan iya cewa zan yi kira ga mata. To, na tashi ina neman na kaina saboda in dogara da kaina. Ba zai yiwu a ce wai mu zauna muna jiran mazajen mu su yi mana abu ba, a'a. Because yanzu rayuwa ya riga ya canja. Dole idan kina nema za ki taimaka wa mijinki ta fannin wani abu na cikin gida ko fannin suturan yara, in kin je siya dole abin da ya baki za ki iya ƙarawa a kai. To in ba kya nema, ba kya business, ya za a yi ki samu wannan kuɗin da za ki taimaki kanki? Kina son ki ji daɗi a rayuwarki. Yanzu maza, ba wai zan ce maza sun canja ba ne, rayuwar ce ta canja. Dole ne sai suna samu ana taimaka musu ta wani ɓangare. To shi ne abin da ya sa kenan ni na tashi na ce zan nema saboda in dogara da kaina, because idan kika dogara da kanki za ki iya rufa ma kanki asiri, ki taimaki wani na ƙasa da ke, ki kuma taimaki iyayenki da ƴan uwanki. To zan yi kira ga mata na gida, ba zama ya kamata mace ta rinƙa yi ba wai ko gidan mijinta wani ne a gwamnati ko mijinta yana da wani kuɗi ko ɗan kasuwa ne, like a ce ta zauna a gida tana jiran sai ya kawo ya bata, a'a, ba zai yiwu ba. Dan Allah mata mu tashi mu nema sana'a, ko da yaya kika fara ta, in Allah ya sa miki albarka, albarka muke nema a cikin sana'o'inmu. To idan Allah ya sa maka albarka a cikin sana'arka, za ka yi mamaki, in ka fara da 10,000 za ka ga yadda Allah zai bunƙasa maka abin. To ina kira ga mata 'yan uwana, da Allah mu tashi mu dogara da kanmu. Kar ki tunanin mijinki wani ne ƙusa ne a gwamnati ko babban shahararren ɗan kasuwa ne, ki naɗa hannu kina jira kullum in ya dawo ke ce ki bashi list, za a sai ma yara kaza, ke ma kaza, mu ga mu sarakan ɗinke-ɗinke, ko ba haka ba? To ya kamata mata da Allah mu tashi mu nemi na kanmu. In baki da jali, ki nemi wani ɗan uwanki ya taimaka miki. Ko.
Ki zo, akwai foundation, Salisu Salinga tana da foundation.
Yanzu Hajiya, ina zuwa, misali kake taɓo ni. Yanzu misali wata za tana kallon mu a gida, za ta ce, "Ka ji ta wannan, da ganin ta hamshakiya ce, kaza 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 kaza," da ainihin makamantansu. To wata ba za ta ce, "Ah, to ai ni me na rasa? Dan me yasa ma zan je in ɓata lokaci na?" Akwai da za ta yi wannan tunanin ba.
Akwai su, akwai su.
Me na rasa? To abin da nake buƙata Alhaji yana mun, ko daɗi yana mun.
Mata Alhaji.
Yawwa, da makamantansu. To amma mafi yawanci kuma akan tuna gaba, akan haka hangi gaba ne. Yau Alhaji zai iya faɗi.
Eh, sosai. In kuma ya faɗi, sai a tattara kuma a san 'yan koke-koke.
To.
To mu dai muna, ni dai gaskiya alhamdulillah ina alfahari da kaina, because na fara sana'a ne since tun kafin in yi aure. Sana'a na ba yanzu nake yin ta ba. Na fara da kaɗan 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 har Allah ya dafa mu. So shi yasa nake kira ga mata, da Allah kar mu zauna muna kallon baban wani ko Alhaji ko menene. A'a, tashi ki yi da kanki. In ya ga kin yi, ke ma zai yi ƙoƙari ya miki, kuma zai ji daɗi, zai dinga alfahari da ke. Zan ɗan baku ƙaramin takadiri. Ni mijina yana alfahari da ni. In ya je gurin abokanan shi ko mutane ana hira, yana cewa shi Sadiya matar shi tana burge shi because tana neman kuɗinta. Kuma shi da kanshi zan ce mai, "Baban ce an kawo kaza, yana tasha," zai ba da driver a je a ɗauko min, ko shi ya je ya kun ga dai matsayin shi da rank ɗin shi, wallahi yana anso min sako daga tasha. Menene? Saboda ya bani gwarin gwiwa, saboda yana tunanin cewa, tun yana tunanin ma bana taimakon shi, har ya gane ina taimakon shi.
Ya fara yana gani.
Yauwa, da yana ganin kamar duk ina dai yi ne, yana "Sadiya, kin cika son kuɗi, kin cika kaza kaza." Sai ya gane cewa wannan sana'ar tawa tana taimako.
Wani abu ma kuɗin shi ba ne.
A to, abubuwa ma da dama ma.
Kuma abin da maza fa suke so kenan fa.
To ka gani?
Misali ka ba da 15,000, ka zo ka ga maka cefanen 25,000. Gaskiya namiji na son wannan.
Yawwa, to ka gani? To namiji zai ji To ni ko ba a ba da ba ma ina yi, saboda ni ƴar son jin daɗi ce.
Ka ba da kaza, ka zo ka gani a kwanan.
Ina son in ga abu mai kyau a kwano na, in gan shi a tukunya na. To ni bana jira a bani, saboda ina nema. Zan iya spending 10,000 a yi min miya, a yi min farfesu, in zauna in ja kayana. Ka gane? So ni mai son jin daɗi ne.
Wani zai ce Sallan ga ko ba ko ba ta faɗa ba, dama ga shi tabarkalla. Da wannan gaskiya ne. To idan muka duba, mafi yawanci akwai mataye da muke gani. A jikin Amfani Salinga Foundation, quite alright. Ni na ga wa'azi. Kaman ire-iren ku wanda suke sun auri, Allah ya kaddara manya. Tun ma kafin wani mutum ya zama babba suke tare, Allah ya zo ya bai da shi wani abu. Wayansu kuma a dama da kuɗin shi za su aure shi. So now sai su kwanta ba sa wani sana'a. Sai Allah ya kaddara kuma ya ɗauki ran shi. Wallahi Hajiya Sadiya, daga baya sai kin tausaya ma irin wannan. Suna yanzu haka wani sukan zo gurin mu, misali su ce kaza kaza, sun kai ta mamaki, ba wancan nake ganin tana shiga manyan motoci ba, tana sa kaya, tana ita ce Dubai, ita ce China, ita ce da makamantansu.
Ya za su ya za su.
To yau gashi wanda yake barawa ya babu. Kin ga da a ce ta ɗauki irin sahun da kila haka bai faru ba.
Eh, tabbas da haka bai faru ba, because ta riga ta bari zuciyarta ya mutu tun lokacin mai gidan na raye. To ya riga ya mutu, ya mutu ya bar mata gado, za a iya cewa ya bar mata ɗimbin dukiya. To dama maza suna nan a gefe sun zagaye ta, za su zo su yi mata, ya yaudare ta ne. Kowa kuma kuɗin nan yake so, amma da ta biyo hanyar mu tana business, ba wa namijin da isa yi mata wayo, because dama in ya zo zai da ita akan business ɗinta, yana tunanin ya ji a gari miji ya mutu an bar mata miliyan kaza, zai zo a ci miliyan kazan nan. To in ya zo ya tarar cewa ita ta gina kanta, tana da plazojinta ko kuma tana da mall mall ɗinta, tana business ɗinta, kaga ai mutum dole zai koma gefe, ko ba haka ba?
Ya san ba.
To amma in ya zo ya ganki dama kin mai da kanki shangai, dama biki iya neman kuɗi ba, miji ya mutu, an shiga an ake ce nan baki Dubai, baki ina ne, baki hawa wannan mota, kuɗi ya zo ya ƙare, at the end kin zama abin tausayi.
Tunda kuɗin kuɗin fita yake.
Kuɗi to ba shigowa yake ba. To ka gani, ki za ki zo ki zama abin tausayi. Shi kuma dama don kuɗi ya aure ki, yana da matar shi self, me ma zan ce ma da turanci na ma kasa faɗa. Yana da matar shi da yake so, da uwar ƴaƴan shi. Dama ita ya jingine ta a gefe, ya ce bari a je a ci arziki maman wani. To da arzikin ya ƙare, sai dan ƙara miki saki, sai ki koma gefe, sai a da ana bin foundation ɗin ku.
To, maman jiya, saboda yanayin lokaci, idan muka duba wannan rayuwa, yanzu rayuwa ta yi tsada. Makamantansu. Abubuwan da ake yi da in ka ce za ka yanzu za ka wahalar da kanka.
Sosai.
Wani shawara za ki ba mata 'yan uwanka akan kada a ce za a takura ma maza, a tausaya?
A shawaran da zan yi a kan mata, duk da dai yanzu matan ma ina da yake ina cikin environment na Hausawa, na ga sun ɗan yi hankali, because yanzu yanayin da ake ciki, kowace mace ta gane cewa babu fa Tinubu babu.
Babu ruwan, babu ruwan.
A gwamnatin mu babu. Ana jin jiki, ka gane ai. Yanzu wannan gwamnatin gaskiya kafin ai za mu ji daɗi.
Insha Allah.
To amma sai nan gaba. To gaskiya mata yanzu na ga sun ɗan gane, saboda za ka ga ba kowace mace tana tashi tana nema, ko dai yaya ne, za ka ga ba haka take zaune ba, like tana nema. Wata ma za ka ji ta ce mijin yau kwana nawa rabon da ya bata kaza, amma kuma tana hustling ta nema ta ma 'ya'yanta, ba za ta bari 'ya'yanta su tagayyara ba. To da Allah kiran da zan yi da mata, da Allah mu tashi mu nema sana'a saboda mu tsira da mutuncin mu na ɗaya, kuma mu samu mu yi kyauta, mu yi sadaka, mu ji daɗin rayuwar mu. Saboda in ba kya nema ba za ki kyauta ba, ba za ki sadaka ba, kuma ba za ki ci ba.
Gaskiya ne.
Amma in kina nema ko za ki biya wa kanki buƙata.
Zan so ki wa masu kallo bayani da me da me kike sayarwa.
Eh, Maman J Enterprises. Ƙaramar riba, da ƙaramar riba muka dogara domin neman albarka shine take na. So shagona dai yana nan bypass kusa da GT Bank, Al'amin Plaza number 14. Ina sai da material, lace, atamfa, shadda, takalman yara, takalman manya. Akwai jakunkuna, handbag designers, akwai dogayen riguna Egypt, saboda ni bana kawo Dubai, Egypt nake kawowa. Duk wanda yake buƙata zai iya nema na ko a namba na ko ya nemi Salisu Salanga, maƙocina ne.
Ki ba da nan.
To na ma rage muku zance, ina sai da kaya dai na mata wanda ake shiga uwarɗaka. Duk wacce take buƙata in ta ga hirar mu za ta iya min magana. Akwai authentic kaya.
Wani irin kaya? A'a, wani irin kaya ne ake shiga uwarɗaka kuma?
Eh to ai akwai sirri na ma'aurata.
Au.
Ko ba haka ba? Kuma kowane namiji yana son yes. Ko ba haka ba? To kuma kowace mace tana son ta zama ita ce star a gurin mijinta. To in dai tana son ta kasance star, ta biyo Maman J a number.
Kamar da kike star a gurin.
Yawwa, yanda nake star a gurin mijina.
Yana yabanki a
A yana yabo na gaskiya, alhamdulillah, ba abin da zan ci. Za a iya samu na a namba na kamar haka: 09033229073, ko kuma za a same ni a namba 070 68 2301.
So masu kallon mu, abin da ni ban sani ba, ashe ta hajiyar ma har wani abu da ake Kayan cikin uwarɗaka.
Eh, kayan cikin uwarɗaka.
To kuma dai menene ko dai kuka sani? Sai mu dai mu zo mu ga wannan abincin mu ci. Eh, ba mu sani ko ana ake sa mana kayan cikin uwarɗakan ba, sabon na oho. Allah dai ya datar da mu.
Amin ya Allah.
To mata, kun ji shawarar da aka ba da, kar ki zauna ki ce ai mijina ya ishe ni, a'a, wallahi yanayi yana canzawa. Condition shi ka sa crayfish ya ɗan lanƙwashe ko in je masu iya magana. To kuma dai menene, muna fata Allah shi taimake mu kuma ya yaye mana wannan yini da muke ciki, da fatan Allah ya dace da mu. A madadin Maryam Umar, Salisu Umar nake cewa a ci gaba da kallon Salinga TV, ana subscribing din channel ɗinmu, ana sharing, ana commenting. Mun gode ƙwarai da gaske.